Koma ya aiki, sai dai in ba mumini ba ne. Da yawa daga cikin rafkanannu in sun tuna mutuwa sai su samu kunci a rai. Wanda duk yake tuna mutuwa haƙiƙanin tunawa zai yi ma kansa hisabi wajen aikata ayyuka kyawawa da barin munana, kuma zai rage dogon buri. Ina rantse muku da Allah, wallahi duk wanzazzun da kuke ganin su a cikin masallaci da wajen masallaci da gidaje da kasuwanni, kowanne yayi kusa ya ƙare. Ina rantse muku da Allah, kowa ajalinsa yayi kusa ya ƙare. Ba wani ɗaya daga cikin rayayyu wanda nan gaba kaɗan mutuwa zai yi. Kuma ƙasa ba za ta gushe ba tana karɓan mutane kamar yadda muka kasance muna tafiya a kanta, haka kuma za ta dawo ta ci naman jikinmu, haka kuma za ta sha ruwan jininmu da muka tattara a cikin jikinmu, za ta tsotse shi. Kamar yadda muke tafiya a kanta, haka kuma za mu dawo a cikinta. Yadda muka ci 'ya'yan itace da ta tsirar, haka kuma za ta zo ta ci jikinmu kamar yadda muka sha 'ya'yan itace. Sa'annan kuma za mu kasance kamar yadda Allah ya faɗa. Za mu busa ƙaho, dukkan waɗanda suke sama da ƙasa sai sun mutu, sai abin da Allah ya ga dama. Sannan za mu sake busa ta ƙarshe, sannan kuma kowa zai fito tsirara ya tsaya a gaban Allah. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya tsaya a kan bakin kabari, ya yi kuka, ya yi kuka har sai da ya jiƙa ƙasa da hawayensa. Sannan sai ce, ya ku ‘yan uwana, ga wannan ne kowa ya kamata ya tanadi. Sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wani mutum ya tambaye shi, ya ce, waye ne ya fi kowa hankali a duniya? Wa ya fi kowa hankali ya Rasulallah a duniya? Manzon Allah ya ce, wanda ya fi kowa yawan tuna mutuwa shi ya fi kowa hankali, kuma wanda ya fi kowa tanadi. Ya ce mai hankali shine wanda ya bautar da kansa a gaban Allah kuma ya yi aiki dan bayan mutuwarsa, shine dan lahirarsa. Wanda duk ya yawaita tuna mutuwa, Allah sai ya girmama shi da abubuwa guda uku. Abu na farko, Allah zai arzuta shi da yawan tuba. Abu na biyu, Allah zai tuna shi, zai arzuta shi da wadatar zuci. Abu na uku, Allah zai bashi nishaɗi cikin bauta ma Allah. Wanda duk yayi watsi baya tuna mutuwa, sai Allah ya jarabce shi da abubuwa guda uku. Abu na farko, ba zai yi jinkirin tuba. Na uku, ba zai yarda da abin, na biyu kai, ba zai yarda da abin da aka bashi ba na arziki, kullum haɗama ce tattare da shi. Abu na uku kuma, zai zama mai kasala a wajen bautar Allah. Ya ishe ka mutuwa tana yanke dukkan abin da ka sani na jin daɗi. Mai kuɗi kake ko malami kake ko sarki kake ko me kake, duniya sai mutuwa sai ta raba ka da kowa, sai ta ajiye ka a inda babu kowa sai kai kaɗai. Ita mutuwa tana yanke jin daɗi, kuma tana raba ka da jama'a, a kai ka bayan gari can aje ajiye. Kuma duk burin da kake da shi na za ka yi kaza a shekarar kaza, sai ta yanke shi, babu shi. Kuma za ta canza maka bayan wannan ƙasar, sai ta mai da kai cikinta. Sannan kuma ta mai da kai bayan da kana da kuɗi kana da arziki, sai ta mai da kai gidan kunci, babu filo, babu katifa, babu inda za a ajiye ka sai akan ƙasa. Iyalanka kuma sun gaje gidanka. Ƙasa ita ce suturarka, ita ce likafaninka. Ƙasusuwan jikinka su ne maƙwabtanka, baka da wani abu, ba wani wanda zai maka magana. Ba ka iya amsa kiran mai kira ko ya tsaya akan kabarinka, kuma ba ka jin kiran wanda yake kiranka. Waɗanda suka fi ka tsawon rai da daɗewa a duniya da ƙarfin halitta sun mutu. Waɗanda suka fi ka raya ƙasa sun mutu, sun tafi. Abin da suka yi bai wadatar da su ba, matuƙar ba su aikata aikin alheri ba. A lokacin da al'amarin Ubangiji ya zo musu, sai suka wayi gari gidajen da suka gina suka zamanto kabarurruka, dukiyarsu ta tafi ga magada, matansu suka zama zawarawa, wasu suka aure. Musifar mutuwa ta afka musu. Abinda muka yi musu wa'adi, in ji Allah, sai ya zo ya afku. Allah ya ce, kuna tsammanin na halitta ku dan wasa, kuma tsammanin ku ba za ku dawo gona ba? Ya kai bawan Allah, ka taɓa tunani ranar da za a girbe ka? Za a girbe ka ka kife ta kowane ɓangaren da aka ga dama za ka kife, kuma baka da wata dabara ta kawar da kanka, baka da ita.
Sannan a lokacin da wannan bala'in ya sauka, nadama ba ta amfani. Shin ka ɗauki kanka cikin masu tuna lahira don ka bauta ma Allah? Ko ka ɗauki kanka cikin 'yan duniya masu aikin saɓo da abin da suka ga dama za su yi? Hisabi yana jiranka, ko dai uquba ko mummunan sakamako ko kuma rahamar Ubangiji. Shin ka yi tanadi domin tsayawa gaban Allah? Kana da matsananciyar buƙata wajen tanadi domin tsayawarka gaban Allah, domin kai kaɗai za ka tsaya, ba mata, babu ya, babu kuɗi. Shin ka sake tunani wajen tsayawanka gaban Allah? Da irin raunin da kake da shi da munanan ayyukanka da gazawarka, baka da ƙarfin komai. Babu shakka bawa zai tsaya a gaban Ubangiji da talaucinsa da ƙasƙancinsa.